Yammacin jiya ne aka samu aukuwar faɗuwar gini mai hawa uku wacce ake kan gina ta a nan kasuwar Beirut a jihar Kano.
Ya same mu ne jiya misalin ƙarfe 3 na yamma. Muna zaune, na tashi, ban fi distance ɗin bai fi minti 1 ba, na tashi da tsallaka. To kuma sai na ji ihu, ina waiga kuma sai na ga wannan gini yana rusowa.
Tattara alƙaluma na binciken da ya kamata yi akan musabbabin rushewar ginin ba, amma duba da ra'ayoyin mutane da muka ji, a matsayinmu na injiniyoyi dole idan mun zo dama mukan buƙaci mazauna wajen mu ɗan ji ta bakin su. To sun tabbatar mana da cewa wajen ainihinsa waje ne da ake tara bola, sannan kuma akwai rijiyoyi haka na gargajiya da aka haƙa wajen kimanin guda huɗu a gurin, sannan kuma an haƙa borehole a gurin na zamani ƙasa. Amma kuma da muka kalli wasu element na structure kamar columns na structure, akwai enough reinforcement, but gaskiya the thickness of the column, ma'ana kaurin shi filar da zai iya ɗaukar ginin, gaskiya babu, domin ainihin ginin ba a faro shi ne domin a ɗora masa yawan hawan da aka ɗora masa ba, sai daga baya ne aka zo aka ƙirƙiri wa'annan wasu filolin.
Ya fi sabilillahi, akwai wanda suka jikkata sosai wajen mutum takwas zuwa tara. Amma actual wanda na sani guda ɗaya ce gashi ya rasu, wani ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ne wanda ake ce mishi Abdulrashid. Ana masa alƙabi da Otu. Allah ya masa rasuwa misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya.
Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita masifa ta riga ta zo ta faru, ba yadda za ka yi sai dai ka yi addu'a wanda abin ya faru. A Allah ya ba su lafiya, wanda mutum ɗaya da ya rasa ran shi, Allah ya masa rahama ya karɓi shahadar shi. A wannan abu abu ne da ya faru a kasuwan nan, kuma ginin nan ya fi wata 3 ko wata 4 da ɗora shi. Sannan abu na biyu, a gini ne da ya cika sharɗan ka'idoji, an kawo zanensa, kuma zanen mun kai wa masana na hukumar kula da gidaje ta jihar Kano.
Sami kiran waya cewa ga gini hawa uku ya rushe a Beirut Road, wanda muka yi rushing kuma muka yi coordinating na duka sauran disaster managers a nan jihar Kano suka to domin mu tabbatar da cewa waɗanda suke a cikin wannan gini an zakulo su, in har akwai kenan. Kuma mun zo mun ga abin da ya faru. Injiniyoyi su ne ya kamata su san meye dalilin da ya sa, amma dai duk abin da aka gani za a ga cewa irin wannan ta faru, za ga zai zama a sakamakon yin rashin amfani da kyakkyawan kayan aiki na gini.
Abin da ya kamata in dai za a yi gini, ba ma wai a ce bene ba, ko wanda irin gini ne, akwai buƙatar a ce an kira injiniyoyi masana sun zo sun yi bincike a kai. Shin ƙasar da za a yi ginin da za a yi ginin a kanta za ta iya ɗaukar nauyin abin da za a gina mata? Idan ba za ta iya ɗauka ba, to wacce shawara masanan da ya kamata su bayar? Abin da ya kamata kenan. Sannan ita ma gwamnati ya kamata a ce ta kuma sa ido. Bai kamata a dinga barin 'yan kasuwa su dinga yin gini kawai yadda suka ga dama ba, duba da wajen nan kasuwa ce, waje ne na hada-hada na jama'a. Wani bai ji ba, bai gani ba, bai san an yi ba, siyayya ce kawai ta kawo shi gurin, kuma ya zo ya rasa rayuwarsa a gurin ko kuma wani ɓari na jikinsa.
Rushewar gine-gine a faɗin ƙasar nan ba sabon abu ba ne, domin wannan abu ya auku a jihohi daban-daban, jihar Legas da sauran jihohi a wannan ƙasa Najeriya. Fatanmu shine mahukunta za su yi amfani da abubuwan da muka ji daga gurin injiniyoyi da mazauna wannan kasuwa da ma hukumar SEMA ta jihar Kano, shawarwarin da suka bayar da abubuwan da ya kamata a yi domin hana aukuwar wannan abu nan gaba. Abubakar Umar Ahmad, Quick Action TV, Kanon, Najeriya.